Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi min like din wannan bidiyon. Akwai matuƙar muhimmanci cikin wannan bidiyon. Yau muna le 9 12 mois 2025. Yan uwa, ina ba da shawara ta ga shugabannin ƙasashenmu na AES na cewa idan har Allah ya sa kuna da wasu réserve na kuɗi, to wallahi ku yi ƙoƙari ku kwaso kayan haɗa da wa'annan kuɗin. Na sama da na ƙasa, kayan hoda na ko'ina, surtout kayan hoda na karkaɓar jirage. Wallahi wannan kurta ta Benin akwai ƴan ƙasa da yawa a saman a ƙasa ƙarƙashi. Akwai wata ƙarƙashin ƙasa wadda dole sai mun yi taka tsantsan tsakanin gare ta. Sannan muna kira ga cewa ku yi renforcing iyakoki, ba iyakoki ɗaya ba, har capital kinmu. Akwai ƴan ƙasa cikin wannan kudu ta Benin. Saboda duk inda kuka ɗan mana abin ya wuce can, akwai mayya-mayyan ƙasashe bancin Faransa da adda baki far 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 ba ita ba, akwai mayya-mayyan ƙasashe ƙarƙashin wannan kudutar. Kenan sai mun yi taka tsantsan. Abin da muke kira ga ƴan uwanmu ƴan Najeriya, na farko za na gaya muku cewa maganar da Tinubu suka hito suka yi ta cewa jirgin su zai na Portugal. Wannan magana kuma Portugal ta ƙaryata wannan, kamar yadda za ku gani ga takarda wannan ta sama. Portugal ta ce sun yi convocation ambassador Najeriya a Portugal. Suka ce su yaushe ne suka yi wannan magana ta cewa jirgin Najeriya na yaƙi zai na Portugal. Bayan haka nan, sannan ina so in gaya ma 'yan arewacin Najeriya, ku yi duk dubara za ku yi, don mu mun san ƙasashen mu na AES wallahi ba za su taɓa takarar ku ba. Ba za su taɓa takarar ku ba. Kuma mun yi imani da cewa wallahi shugabanninmu suna ake ganin sojoji ne, amma wallahi sun yi shugabannin ku son zama lahiya. Sun yi shugabannin ku son zama lahiya, saboda shugabanninmu yanzu ne ba sai mun haɗi ba, a zahirance ku kun gani sun zaka akan talakawansu. Da yake naku su sun zo, kuma wallahi bila za na gaya muku 'yan arewacin Najeriya. Wallahi wai shugaban ƙasar ku Tinubu ba wai yana akan 'yan Najeriya zaman da yake ba, 'yan Najeriya kawai aiki ba. Yana aikin mandate ta ji mandate mai zuwa ta yake firfare. Don haka Amurka da Faransa duk abin da suka ce su yi, wa'annan manyan ƙasashen sai ya aikata shi. Don haka ku tashi tsaye kanku in kuna tashi, kar ku ce wai Tinubu yana nan saboda ku, wallahi ba saboda 'yan Najeriya yake ba. Na ga wani marshi azanci yana hitowa wai sai sun to sun shahe Burkina Faso. Allah wadda naka shi lalace. Ku da Bello Turji ya baya ga ɗan adam cikin daji, ɗan Najeriya mutum guda. Kun san uwan shi, kun san uban shi, ya zaka ya baye sojojin ku, dubayen sojojin ku cikin daji. Ina so in gaya muku wani abu. Yanzu ya ce yawan sojojin Najeriya sun yi population kin Niger gaba ɗaya yawa. Sojoji kawai na Najeriya masu teni. Amma a ce wai mutum guda, ɗan ta'adda guda ya baye ku cikin daji. Wannan ya zan kuma ya ga sojojin Najeriya. Hakku ne za ku ce ku ɗauki waɗa ku kai ma wata ƙasa. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan kuka ce za ku kai ma wata ƙasa waɗa, kuka ciyo nasara, dan Allah gagana za ku dibi 'yan Najeriya. Kenan yawo da hankalin 'yan Najeriya na kuke yi. Ta'addanci Najeriya, Najeriya ɗaya ga ɗan ta'adda da sojan Najeriya suna ba hannu suna gaisuwa a cikin daji. Kenan dan haka ku bar yawo da hankalin 'yan uwanku. Ku hito ku gaya musu kowa shi bi yadda zai shi kare kanshi. Wannan shine. Amma kar ku yi zaman cewa wai Tinubu yana akan ku, wallahi ba akan ku yake ba. Saboda kuma abin da nake so in faɗa muku, kada ku yi addu'a faɗa ta haɗa ƙasar Najeriya da ƙasashen AES. Ba wai ina alfahari ba ne, kamar yadda kuka gani akwai base base na Amurka da na Faransa a cikin ƙasar Najeriya. Hakan ƙasashen AES suna da cooperation da mayya-mayyan ƙasashe, ire-iren su Corée du Nord, ire-iren su Rasha, ire-iren su Iran. Haka muke cooperation da su na tsaro. Don haka kar ku yi tsammanin cewa idan waɗa ta faru za ta zo a sauƙaƙe. A'a, kuma mu ne talakawa za mu halaka. Tsakaninmu da ku, mu ne za mu halaka. Su fa babu ruwansu. Baka taɓa jin ƙasar Union European inda suka ce an kwashi kayan faɗa sun tai sun kama wata ƙasa tsankanan su faɗa ba. Baka taɓa ji ba sai nan gare mu Afirka. Nan Afirka gare mu haka jin wani shugaban ƙasa ya zarge ga faɗa ƙasa makwabciyar shi, shi tai a kashe waɗannan saboda iko. Sai ga Afirkawa. Kuma ko Afirkawa masu son su yi manda da yawa. Da haka ‘yan uwa mu yi hankali, wallahi akwai wani abu ƙarƙashin wannan kudatar, sai mun kiyaye. Sai mun kiyaye.
Wallahi mu kiyaye da nesa, akwai dala ƙarƙashin ƙargo. Don haka ƴan uwa, abin da za ni gaya muku wannan, mu yi hankali da wannan abun.